Masu kallon da sauran mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci a wannan shiri namu mai taken Zauren Wisal, inda muke tattaunawa akan bidiyoyin 'yan Shi'a game da abin da ya shafi Tasu'a da Ashura, musamman yinin Ashura. Ina ganin mai kallon da sauran mu zai iya zama alkali akan abin da ya gabata na tattaunawa tsakaninmu da Malam Aminu Sa'ad da kuma irin bidiyon da kuka gani nau'i nau'i. Kamar yadda kuka gani a bidiyon da ya gabata lokacin da muka je hutun rabin lokaci, kun dai ga yadda karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama take game da abin da ya shafi wannan yini na Ashura, yini mai albarka azumtan shi. Su kuma 'yan Shi'a kun ga yadda suka sa baƙaƙen kaya suna fasa jikinsu kuma suna ainihin cutar da kawunansu. Allah ta'ala yana cewa qul la yastawi al-khabith wa tayyib walau a'jabaka kathratul khabith. Malam Aminu Sa'ad, da za mu ɗan yi ta'aliki akan wannan aya. Allah ta'ala yana cewa wato mummunan abu da kyakkyawa ba sa zama daidai, ko da ko mummunan ya burge ka.
Na'am.
Ni abin da yake ban mamaki, wai menene abin burgewa a addinin Shi'a? Shin zagin magabata, ko ko cutar da ƙananan yara, ko ko azabtar da kai, ko kuwa sa baƙaƙen kaya? Ban san me isa 'yan Shi'a suke son Shi'a suka bar karantar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba.
Wato malam, gaskiyar magana shine duk inda ɗan Shi'a yake yana tare da wani ƙulli da ƙyashi da baƙin ciki a cikin zuciyar shi na dindindin, wanda ba farin ciki tare da shi har abada.
Na'am. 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 La hawla wala quwwata. La hawla wala quwwata.
Saboda me? Saboda asali wannan ƙuduri da suke da shi na ƙin magabata.
Na'am.
Kaga abu na farko, mu ɗauki yanzu Husaini.
Na'am.
Har asali 'yan Shi'a ne suka kira shi don su taimaka mishi ya zo su yaƙi abun nan su Yazid, amma daga ƙarshe suka yaudare shi.
Na'am. Na'am.
Saboda haka wannan kukan da suke yi ba wai kukan an kashe Husaini ba ne.
Na'am.
A'a, su wato gajiyawa da suka yi da rasa ba da taimako da suka yi wa jagoransu, akwai wannan a ciki.
Na'am. Na'am.
Sannan wani kunci da suke ji na cewa a koyaushe su an zalunce su, wannan ma abu ne da yana tare da su a koyaushe.
Na'am.
Yasa wani yake cewa ba wai shi ba ma abun nan ba, suna tare da wani kulli ne, wani rashin lafiya ne tare da su.
Bal
Koyaushe za ga su an zalunce su, an zalunci Fatima, yauwa an zalunci Fatima, an ƙwace khilafanci, an yi waye, an yi waye, an kashe Husaini, an yi waye.
fi qulubihim maradun.
Duk wannan abun yana ciki a cikin zuciyarsu. Shi yasa a koyaushe zaka ji kalaman da ke fitowa daga bakin su tsinuwa da zagin magabata.
Subhanallah. Allah ka tsare mu.
To saboda haka wannan abun da ke kulle a cikin zuciyarsu na hasada da kyashi da gaba da shi yasa ba su da annuri.
Na'am. Na'am. Allah ka tsare mu.
Zuciyarsu a koyaushe babu haske na musulunci saboda magabata da suka sa a gaba.
To Malam Aminu, kasancewar mutane sun fara ainihin kawo gudunmuwarsu, ina ganin dacewar ka ba mu izinin mu fara jin ra'ayoyin mutane akan abin da ya gabata.
Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Hello?
Na'am, assalamu alaikum, wane ne tare da mu?
Kana magana da Abdulwahab Rayana ne.
Abdulrahman, Abdulwahab wane?
Abdulwahab Rayana.
Malam Abdulwahab Rayyana, da fatan kana bin wannan shiri namu wanda muke tattaunawa akan Ashura da yadda 'yan Shi'a suke bukunkuna a ciki.
Eh, muna bi malam, mun kalla, mun bugo mi godiya ne akan amfani da muka yi akan shirin.
Daga wani jiha kake a Najeriya?
Daga Katsina ne, Funtuwa malam. Ina kusa da kai.
To Malam Abdulwahab, jihar Katsina tana daga cikin jihohin da 'yan Shi'a suke nema su yi katutu. Sa'an nan mun samu labarin cewa gwamnan jihar Kaduna ya dakatar da kai kawan 'yan Shi'a a jihar shi, kuma jihar ku ta Katsina, kuma ana sare gwamnan jihar Katsina shi ma ya yi koyi da shi. Me za ka ce game da ta'asirin wannan doka da gwamnan jihar Kaduna ya kafa a jihar Kaduna da kuma jihar ku ta Katsina? Me za ka ce a kai?
Wannan doka da mai girma gwamna ya sa mun ji daɗin ta sosai da sosai fiye da tunani.
Na'am. Na'am.
Kuma muna goyon baya 100% a bisa dokar da aka sa.
Na'am. To ya gurin ku an fara waɗannan bukunkuna na Ashura duk da jihar Katsina doka bata fara aiki ba, 'yan Shi'a sukan fito su tattara hanyoyi kamar yadda suke a shekarun baya?
A ba su hana ba malam.
Na'am. To me kake to ya me kake ganin alamu?
Ba kuwa ba su hana ba gaskiya ba.
A alamu tun daga abin da gwamnati ta ce a yi, malam, ai kaga dole ne su saurara, ko ba gaskiya ba?
A baka san 'yan Shi'a da taurin kai da tsauri ba, kana ganin wannan dokar ba za su gamsu da ita ba, kila su fito su ci gaba da abin da suka saba?
To malam, taurin kai sun fi ƙarfin gwamnati ne? Gwamnati ta ba da umarni ne kuma wani ya zo ya ci zai kare dokar gwamnati.
Kana mantawa shugaban sojoji ne fa ya zo wucewa suka tare shi, kuma sun taɓa tara ɗaya daga cikin gwamnonin
A to ai ya ɗauki mataki a kansu ko malam, ko bai ɗauki mataki ba?
To gaskiya ne, gaskiya ne. To malam,
An ɗauki mataki kuma sun gani. Ina da kuma tambaya ga malam, akwai tambaya da nake so yi.
To me ne tambayar Kamal Abdulwahab?
To akwai wani shiri kwanaki da nake kallo a tashar tasu ta Alwilaya.
Ta su 'yan Shi'a kenan.
Yawwa, suna magana cewa ya aka ita Fatima da ta rasu ba a rufe ta a nan kusa da kabar, ba a rufe ta kusa da manzon Allah ba.
Na'am. Na'am, baki'a.
Sai aka rufe Abubakar da Umar.
Na'am.
Yawwa.
Gaskiya ne. To insha Allah malam ya ji kuma zai baka amsa wannan tambayar.
Ya kai ta bakiya, ya ta bakiya aka rufe.
Na'am.
Saboda ai ta riga Abubakar da Umar rasuwa. Me yasa ba a rufe ta kusa da manzon Allah ba?
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. To wannan tambaya ta tana da matuƙar muhimmanci, kuma insha Allah Malam Aminu Sa'ad zai baka amsa.
Yawwa. Yawwa, ko su ba a lokacin sun ce mutane su je su tunanin wannan maganar a lokacin da suke faɗi.
Na kamar wata shubuha ce kenan yan Shi'a suka jefa cewa ana kin Ahlul Baiti, shi yasa ba a binne na Fatima ba a kusa da manzo sallallahu alaihi wasallam ba, aka ɗauko Abubakar da Umar aka binne su ko?
Yawwa, eh, abin da suke faɗi kenan, ya kamata a ce Fatima aka rufe kusa da manzon Allah, amma ya suka kai ta aka yi ta bakiya.
To wannan tambayar tana da matuƙar insha Allah malam zai ba da amsa. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
To a gaida mun Magaji Fazlu Zarewa.
Malam Magaji Fadlu Zarewa yana jin ka insha Allah.
Yawwa, da kuma Malam Faiz Bashir.
To madalla, Allah ya za su ji insha Allah. Madalla.
Yawwa, da Musa kuma Suleiman shi ma a gaida man shi.
To duk za su ji insha Allah. Muna godiya Malam Abdul Wahab Rayyana daga Katsina a tarayyar Najeriya. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wane ne tare da mu?
Mansur Ibrahim Sakkwato.
Babban bako. To Dr. Mansur Ibrahim Sokoto, wanda ya fice wajen da'awa ta sunna da kuma fada da addinin Shi'a da mazhabinsu. To Dakta, kana da fatan kana tare da mu a wannan shiri nan.
Ni ƙaramin almajiri ne dai a birnin Sakkwato.
Dakta, da fatan kana biye da mu a wannan shiri akan abin da muke tattaunawa game da abin da ya shafi bukunkunan 'yan Shi'a. To ni tambayar da zan fare maka kafin ka yi taka in kana da ita. Wai 'yan Shi'a wannan bikin da ake ta yi suna cewa ne suna yi akan an kashe Husaini, an cutar da shi da kishi da makamantansu.
Eh.
To ni tambayar da zan so in yi, wai wane ne ya kashe Husaini ne, Dakta?
Eh. To bismillahir rahmanir rahim. Wannan tambaya taka tana da ma'ana ƙwarai da gaske.
Na'am.
Saboda 'yan Shi'a sun ruɗe duniya gaba ɗaya da maganar an kashe Husaini, suna makokin Husaini, sun mai da addinin gaba ɗaya ma sun cire Allah da Annabi, sun mai da shi kan Husaini.
Na'am.
Ya Husain shine taken addinin nasu.
Gaskiya ne.
To yana da kyau musu wannan Husainin da suke cewa an kashe, wane ne Husaini kuma wa ya kashe shi?
Na'am. Gaskiya ne.
Shi ne Sayyidi Husaini jikan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ɗan ɗan na Fatima.
Wannan haka yake.
Shi ne ɗa na biyu daga cikin ‘ya'ya biyar ko kuma aƙalla huɗu da na Fatima ta haifa.
Na'am.
Domin ta haifi Hassan, sannan ta haifi Husaini, ƙaninsa ne ba tagwansa ba ne.
Na'am, ba tagwaye ba ne.
Sannan ta haifi Muslim, sannan ta haifi Ummu Kulsum.
Na'am.
Amma sai ‘yan Shi'a suka zaɓe wannan Husaini shi kaɗai saboda dalilai da dama daga cikinsu, saboda shi ya auri 'yar sarkin Farisa, wacce su a gurinsu ta fi daraja akan sauran jinin Larabawa, saboda jini ne na Farisa, don addinin a can aka kafa shi.
Na'am. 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 Subhanallah. Na'am. Na'am.
Dalili na biyu, sun samu sa'ar Sayyidi Husaini, sun yaudare shi, sun ja hankalinsa, sun nuna masa za su ba shi sarauta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Abinda ba su samu damar yi wa ɗan uwansa Alhassan ba.
Na'am.
Domin Alhassan shi ya ma kai ga sarautar, amma da kansa ya kira Sayyidina Muawiya, jagoran Banu Umayya na wannan lokaci, ya hannunta masa wannan sarauta, ya ce a zauna lafiya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma su kuma sai suka ingiza Sayyidi Husaini, suka yi masa mubaya'a akan cewa ya zo su riƙa shi sarauta.
Na'am. Na'am.
Da ya zo sai suka yi watsi da shi, su ɗin ne kuma suka juyo suka kashe shi.
Subhanallah. Na'am. A'a.
Wannan magana ba wai malaman sunna suka faɗe ta ba.
Zan so ka ɗan maimaita wannan magana da ka yi, dakta, cewa sun mushi.
Eh, na ce ‘yan Shi'a su suka gayyato Sayyidina Husaini daga birnin Makka.
Na'am.
Ya yi tafiya ta sama da wata ta kwana 40.
Na'am.
Ko kuma 30 da yan kai, domin ya fita ranar da alhazai ke fita ake haji, 8 ga watan Zulhijja.
Ranar Tarwiya. Na'am.
Suka kashe shi 10 ga Muharram, kwana 32.
La haula wala quwwata illa.
Yana kan hanya.
Na'am.
Su in ne suka gayyace shi, malaman Shi'a sun tabbatar da wannan.
Na'am.
Misali, a Ayanu Shi'a na Sayyid Muhsin Al-Amin.
Na'am. Na'am.
Ɗaya daga cikin littattafai ne fitattu na malaman Shi'a.
Na'am.
A Sayyid Muhsin Al-Amin kuma yana cikin malaman Shi'a da duk duniyar Shi'a ta yarda da su.
Na'am.
Kuma ta yarda da rubuce-rubucen su.
Na'am.
A littafinsa baro-baro yana cewa baya al-Husaina 20,000 min ahli al-Iraqi gadaru bihi wa kharaju alaihi wa bai'atuhu fi anaqihim wa qataluhu.
Na'am. Na'am. Subhanallah.
Mutum 20,000 'yan Iraki, daman Iraki nan ne hedikwatar Shi'a.
Headquarter 'yan Shi'a.
Mutum 20,000 'yan Iraki sun yi ma Husaini mubaya'a.
Na'am. Na'am.
Yake gadaru bihi, sun yaudare shi.
Subhanallah.
Wa kharaju alaihi, sun yi fito na fito da shi.
Na'am.
Wa bai'atu fi anaqihim, alhalin mubaya'ar da suka yi masa tana ga wuyansu, wa qataluhu, kuma su suka kashe shi.
Subhanallah.
Wannan magana tana da yawa a littattafansu.
Na'am.
Za ka same ta a har manya-manyan kudu, misali Tabarsi,
Na'am.
wanda fitaccen malami ne daga cikin malamansu, ya kawo wannan magana a wurare da dama.
Na Shi'a. Na'am.
Akwai Al-Mufid, wanda shi ma sun yarda da shi, shi ma ya kawo wannan magana.
Na'am. Na'am.
Dukkan su ittifaqi ta Sayyidina Husaini da ya ga mutuwa ya yi ta la'antar ƴan Shi'a, wanda ya nuna cewa su ne suka kashe shi.
Na'am. Subhanallah. Na'am.
Lokacin da suka gayyace shi, duk malaman sunna na wannan lokaci a birnin Makka sun yi ƙoƙarin su hana shi tafiya.
Na'am. Na'am.
Bisa ƙaddarar Allah ya tafi.
Allahu akbar.
Misali kaga Ibn Abbas ce masa yayi, idan gaskiya ne za su yi maka sarkin musulmi, su fara cire gwamnan garin su Iraki.
Na'am. Na'am. Ƙwaran gaske.
Duk su naɗa ka gwamnan, daga nan ka nemi sarautar sarkin musulmi.
Ƙwaran gaske.
Ibn Umar ya ba shi wannan shawara.
Na'am.
Manyan sahabbai da ƙanana sun bi shi, akwai wanda suka bi shi tafiyar kwana 7 suna lallashin shi. Allah cikin iko sai ya riga ya kaddara sai wannan abu ya faru. Kenan duniyar Ahlus sunna ta hana shi tafiya.
Walakin liqadi Allahu amran kana maf'ula.
Duniyar Shi'a ta gayyace shi, kuma su Shi'an su suka kashe shi.
Na'am.
In muka bi ma tarihin lokacin da aka yi kisan, lokacin da abin ya faru, kusan duk wanda yake da hannu da shugaban rundunar da jagororinta da ayarin da waɗanda ma suka sa hannu suka kashe shi, dukkaninsu 'yan Shi'a ne.
Na'am. Na'am. Subhanallah.
To wannan abu ne da ɗaɗɗe a cikin tarihi, su kira shugaba daga cikin Ahlul Bait, su azzama shi, su ce bai kana da haƙƙi ga sarauta, sannan daga ƙarshe su jaye jiki, su turo su su kashe shi ko su kashe shi da kansu.
Na'am. Sai
To bayan wannan kuma sai su dawo su ari rigar kunya, wato su yaɓa ma jikinsu, su ce mu ba mu yarda da kisansa ba, kisansa zalunci ne, sai mun kwato masa haƙƙinsa.
na'am. Subhanallah. Eh.
So duk hayaniyar da suke yi kawai suna so su rufe ɓannar da suka yi ne. Su ne suka kashe Husaini, kuma da bakunan malamansu sun faɗi.
Subhanallah. To ala gafata malam, jihar ku ta Sokoto, ya kake ganin ta'asirin shi'anci musamman a bana, musamman idan ka haɗa ta da jihar Kaduna da aka kafa dokar cewa a daina bukunkunan 'yan shi'a, da kuma jihar ku ta Sokoto ta taɓa ɗaukan mataki irin wannan, amma kuma kamar yanzu abin yana so ya dawo. Me yaya yanayin shi'anci yanzu a Sokoto?
Ai matakin da jihar Sokoto take ɗauka ya fi wanda kowace jiha take ɗauka. Jihar Kaduna doka aka yi, saboda haka za su yi ta fito na fito da hukuma.
Me yasa? Eh, na'am.
Hukuma kuma ba abin da take tsoro sai tashin hankali. A jihar Sokoto, al'ummar jihar Sokoto suka ce ba su yadda Shi'a ta miƙe ƙafafu ta barbaje a cikin gari ba, a cikin Sokoto ba.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Saboda haka in suka fito daga inda za su fito za a hana su kai ko ina.
Na'am.
Da su kuma sai su sai ɗauki ba daɗi da dubun dubata al'ummar musulmi ba, tunda su 'yan tsiraru ne, 'yan kaɗan ne.
Na'am.
Kai kaddara ma suna da yawa, al'ummar gari ba ta yarda da su ba, ya za su yi?
Gaskiya ne. Na'am. Ba za su iya ba.
Saboda haka kamar sauran shekarun baya, 'yan Shi'a ba su yi miki kafafu su bayyanar da zagi da cin mutuncin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da surukansa da sahabbansa, ba su iyawa.
Na'am. Na'am.
In suka yi wannan ba za su ɗanɗani mai daɗi ba, kuma sun gwada sun gani, kuma yanzu ba za su iya ba.
Gaskiya ne. Allahu akbar. Wannan ba ƙaramin abun godiya ba ne. Dr. Mansur Ibrahim Sokoto, idan kana da abin da za ka rufe, to zan iya baka minti 1 ka rufe, in babu muna godiya.
Ba shi.
Eh, to abin da zan rufe da shi shine kullum al'ummar musulmi mu riƙa komawa ga addinin mu original wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho da shi. Duk wanda ka tambaya wannan makokin Ashura zai ce maka ai kisan Sayyidi Husaini.
Amin, gaskiya ne.
In ka tambaye shi yaushe abin ya faru, zai ce maka shekaru 56 ko 46 ko shekaru 51 bayan cikawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya zai a zo mana da addinin da sai bayan wucewar manzon Allah da shekara 50 aka same shi?
Gaskiya ne.
Abinda annabi ya shar'anta da ransa da lafiyarsa shine addini a gare mu. Kuma Allah ta'ala ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau na cika muku addinin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda duk abin da annabi bai bari a duniya ba, wanda duk ya bullo da shi shigo da shi addini, bid'a ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A nan zan yi maganar bid'o'i guda biyu.
Na'am.
Bid'ar yan shi'a ita ce ta farko.
Na'am.
Su suka mayar da Ashura ran makoki, ranar bakin ciki da sa baƙaƙen kaya, saboda sun jawo ma duniya bakin cikin, sun kashe jikan annabi mai alfarma da daraja wanda duk musulmi na ƙwarai sun yi bakin cikin wannan.
Na'am. Na'am. Gaskiya.
To sai suka mayar da ranar ta bakin ciki, alhalin annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar wannan ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai bid'ar jahilai waɗanda su kuma suka mai da martani suka ce ranar farin ciki ce, a sa fararen kaya, a yi aski, a shafa kan maraya, a cika ciki.
Ƙwarai.
Bayan annabi sallallahu alaihi ya koyar da yin azumi, suka ce a cika ciki, kishiyar sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka muna kira ga al'ummar musulmi su tsaya ga abin da annabi ya koyar. Gobe in Allah ya kai mu Talata, ita ce 9 ga wata, su yi azumin Tasu'a, don annabi ya yi gurin yi duk da bai samu yi ba.
Na'am. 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 Gaskiya ne.
Jibi Laraba ita ce 10 ga wata, su yi azumin Ashura, don annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tun kafin ya je Madina.
Na'am.
Da ya je Madina ya sa musulmi su a matsayin wajibi. Da aka zo da Ramadan ya janye wajibci, amma ya bar mustahabbanci, kuma ya ce yana fatar wanda ya shi Allah zai kankare masa zunubin shekara ɗaya.
Na'am. Na'am.
Duk wani abin da mutum zai yi banda wannan azumi, to son ran wani ne yi, ba umarnin annabi ne sallallahu alaihi wasallam ba.
Na'am.
Ina ma al'ummar musulmi fatan zama lafiya da ci gaba da ƙarfafa addini da toshewar bid'a da shirka da ɗaukakar sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Na gode kuma da wannan dama da Wisal Hausa TV ta bani.
Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto, muna godiya ga Allah, sa'an nan muna godiya akan wannan gudunmuwa da ka ba mu mai matuƙar muhimmanci. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To Malam Aminu Sa'ad, kaji mudakala gudunmuwar Dakta, ban san kana da ta'alikin da zaka yi guda ɗaya ba kafin mu amsa wata wayar.
Ai dakta ai ya abu nan duk ya yi bayanin komai.
Gaskiya ne.
Eh, alhamdulillah, Allah ya saka da alheri.
To Allah ya saka da alkhairi.
Eh.
To ina ganin bari mu ƙara amsa waya mu ji wace gudunmuwa cike gaba. Assalamu alaikum.
Salam.
Wane ne tare da mu?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wane ne tare da mu?
Umar ne daga Damaturu, Yobe State.
Malam Umar, da fatan kana biye da wannan shiri namu na bukunkunan Ashura wanda 'yan Shi'a suka kirkiro suka cusa shi a cikin addini. Menene gudunmuwarka a shirin?
Na'am, gaskiya na farko ina ƙara jaddada mu baya
Na'am.
kuma Allah ya ƙara mashi yawan kwana da kuma mulkin shi ya zamanto alheri ga duk ɗan Kaduna.
Shi wato jihar, wato gwamnan jihar Kaduna kenan.
Na yi Eh, wanda ya hana wannan irin tattaki da suka yi, don na yi makaranta a ABU Zaria a Congo, duk lokacin da wa'annan mutanen za su yi abubuwan su, to dukkan mu hankalin mu a tashe. Ba musulmi bai isa ya je uzurrukan shi ba, kowane hanya an toshe nan an toshe can, ba yanda ka iya, duk abin da zaka yi zaka bar shi a wannan lokacin, kuma ba haka ne manzon Allah ya mana koyi da shi ba.
Na'am. Gaskiya. Gaskiya ne.
So ina gode wa wannan gidan TV da take fadakarwa kuma take ƙara wayar da kan al'umman musulmi da yanayin yadda sunnan tsarin manzon Allah ya.
Wato idan na fahimce ka, malam, maimaita sunanka?
Malam Umar.
Malam Umar, idan na fahimce ka, wato kai ka zauna a Zaria tuni, kai ka tabbatar da cutarwa 'yan Shi'a kenan a matsayinka na bako ba ɗan gari ba.
Sosai ma na sosai ma.
To menene abin da ya karfafe ka na cewa ka ji daɗin soke kazar-kazar ɗin 'yan Shi'a da gwamnan Kaduna ya ainihin kafa? Zan so in ji abubuwan da suke na cutarwa wanda kai ka shaida. To da dukkanin alamu wayar Malam Umar daga Damaturu ta yanke, kuma ba mu so hakan ba. Da fatan Allah ta'ala ya sa ya ƙara kira insha Allah, kuma muna tare da shi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wane ne tare da mu?
Sunana Alhaji Karami Ibrahim daga Jos.
Alhaji Karami Ibrahim, da fatan kana bin shirin namu daki daki.
Sosai, ina ma kallon program ɗin kenan ma, dalilin da yasa na kira kenan.
To Allah ya sa ka fahimci akan me muke tattaunawa.
Ana magana akan ta'addanci 'yan Shi'a.
Allah ya ji kan iyayenka. Ka faɗi kalmar da ba mu faɗe ta ba, kuma ka faɗe ta daidai inda ya kamata a ajiye ta. To me gudunmuwarka?
Alhamdulillah, wato gudunmuwa na a maganar yanayin yadda 'yan Shi'a suke al'amuransu na wannan kwanaki 9 da 10 ga watan Almuharram.
Na'am.
Wanda alal hakika fi sabilillah abubuwan da suke yi ya saba musulunci.
Gaskiya ne.
Kuma mun ji daɗin yadda gwamnatin Kaduna ta bi da su yadda ya kamata a bi da su.
Gaskiya ne.
Saboda haka muke so don Allah malamanmu na sunna su rinda ƙoƙari suna sa program irin waɗannan ana wayarwa da jama'a kai akan maganar Shi'a ɗin nan.
Na'am. To Malam Alhaji Karami Ibrahim daga birnin Jos, me za ka ce game da tashar Wisal akan irin waɗannan shirye-shiryen da take gabatarwa, ko kuma menene fahimta ka game da ƙoƙarin tashar Wisal game da yaƙi da shi'anci game da ka ambata?
Alhamdulillah, gaskiya Wisal TV Hausa da take yin wannan shirye-shirye sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Don suna kawo gudunmuwa sosai a ci gaba da addinin musulunci da kuma musulmai a Najeriya da ma duniya gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
To ni a matsayina na musulmi ahli suna, gaskiya ina goyon bayan shirye-shiryensu kuma ina fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara musu ci gaba.
Amin. Amin. Alhaji Karami Ibrahim daga Jos, muna godiya akan wannan gudunmuwa da kuma wannan suna da ka ba wannan shi namu, ta'addancin 'yan Shi'a a ranar Ashura. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam warahmatullah. Wane ne tare da mu?
Kuna tare da Alhaji Sani Gombe.
Alhaji Sani, Alhaji Sale. Na'am, menene gudun moka wannan shirin, Alhaji Sale?
Wannan shiri ina jin daɗin sa sosai sosai.
Na'am.
Yawa, ina jin daɗi sosai sosai. Allah ya ba ku ƙarfin gwiwan ƙara shirye.
Amin.
Yawa, ina jin daɗi sosai sosai. Ina taya ku murna kuma.
To mun gode, Alhaji Sani.
Ikon wannan yawa, madalla, huta gajiya.
Allah saka da Alhamdulillah. Malam Aminu Sa'ad, idan na dawo gare ka. A baya akwai Malam Abdulwahab Rayyan daga Katsina ya yi magana akan wata shubuha wanda 'yan Shi'a suka watsa cewa ana ƙin Ahlul Baiti, musamman na Fatima. Kasancewa na Fatima ta riga Sayyidina Abubakar rasuwa, ta riga Sayyidina Umar rasuwa. Amma ya aka yi da aka tashi binne ta ba a binne ta a kusa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba, aka binne ta a Baki'a? Kamar wannan ƙiyayya ce ga ainihin manzo sallallahu alaihi wasallam.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A wannan irin ta'addanci na 'yan Shi'a ga ahli sunna, so da yawa sukan yi amfani da kalmomin nuna kiyayya.
Na'am.
Ahli sunna, idan yanzu misali ka ɗauki littattafan kutubu sitta, misali littattafan hadisi na musulmai, za ka samu akwai babi takanas kan falalan ahlul baiti.
Na'am. Gaskiya ne.
Akan ambaci falalan Fatima.
Na'am.
Bukhari, Muslim, Tirmizi, duka sai ka samu inda aka kawo bayani akan falalan Fatima.
Gaskiya ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ka duba hadisan ahli sunna, wannan ke nuna ma ahli sunna su suka yarda da falalan waɗannan mutane.
Gaskiya ne.
Yawwa, su dai abinda ahli sunna ba sa yi, ko ce ba ma yi shine ba ma ƙetare iyaka wurin yawwa, ba mu ɗauki wato Fatima ma'asumiya wacce ba ta kuskure ba.
So Na'am. Na'am.
Yawa, kaga na daga cikin abin da 'yan Shi'a suke na cin zarafin musulunci shine suna shirka wa annabi.
Na'am. Na'am.
Annabi shi kaɗai dace a karɓi shari'a a gunshi.
Na'am.
Amma sai suka ce akwai mutane 13 bayan annabi sallallahu alaihi wasallam da su ma za a karɓi shari'a gunsu, duk maganar su ɗaya yake da na Allah.
Na'am.
To kaga mu abin da mamaye kenan.
Gaskiya. To malam, idan muka dawo akan abin da suke cewa an zalunce ta, me yasa ba a sa ta kusa da mahaifinta ba?
Wannan ƙarya ne da suke ta yi.
Na'am.
Babu zalunci a ciki.
Na'am.
A lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, A dama annaba ana binne su a gurin da suka rasu ne.
Gaskiya ne.
Yawwa, sannan kuma sai da Fatima radiyallahu anha, kamar yadda wasu ke cewa ma lokacin da ta rasu, Sayyidina Aliyu ya mata sallah, aka je aka binne ta, Sayyidina Abubakar ma bai san.
Kuma kaga mijinta in ai shi yake da ta cewa, tunda shi ne mijinta kuma ta riga shi rasuwa. Da haka idan ma wani zalunci ne, suna ganin kaman an yi zaluncin, to kaga suna tuhumar mijinta kenan.
Yawwa, to kaga Aliyu shi ya je ya binne ta, ka fahimta?
Da haka in laifi ne mijinta ya yi.
Yawwa, to kaga kuma wannan duka magana ne irin nasu.
Gaskiya ne.
Kuma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar ya rasu, aka binne shi tare da sahibin shi. To Aisha radiyallahu anha ta bar wannan wurin, in ta rasu ita ma a binne ta a wurin.
Saboda ɗakin ta ne, kaga ta kowa haƙƙi a kai.
Ɗakin ta ne. Yawwa, kuma ba sai ta ga dama ta sa wani a ciki.
Gaskiya ne.
Yawwa, to shikenan, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu aka binne shi, Abubakar ma da ya rasu aka binne shi a wurin kusa da sahibin shi. Ta bar wannan sauran gu ɗaya don ɗakin bai da girma. In an sa mutum uku shikenan ya cika, ba wani gu kuma. Dan ƙarami ne ɗakin Annabi, ba irin yanda yanzu zaka samu fankacecen falo ba ne malam.
Gaskiya ne.
Ka sa 3 seater biyu a nan, ɗaya a nan.
Na'am. Ɗaki ne kuntatacce.
To saboda haka ɗaki ne kuntatacce, ba da girma.
Gaskiya ne.
Shi yasa wasu lokutan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana sallah, in zai yi sujada sai ya ja kafan Aisha radiyallahu anha kafin ya samu guri ya sujada.
Kaga mala, idan na fahimce ka, amsa biyu da ka ba da zai iya kora wannan shubuhar. Na farko dai, asalin inda aka binne Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗakin Nana Aisha ne.
Ɗakin
Shi ma abin da yasa aka binne shi a gurin saboda ya ce annabawa ana binne su ne inda suka mutu. Abu na biyu kuma, ita Nana Aisha ta fi kowa haƙƙi da gurin. Tunda Nana Aisha tana da ɗaki, Nana Fatima tana da ɗaki. Sa'annan amsar da ka ba da wadda tafi burge ni shine mijinta shine ya binne ta, Sayyidina Ali. Idan ana ganin Sayyidina Abubakar bai santa, to Sayyidina Ali ma bai santa?
A'a.
Kaga ba zai a ce Sayyidina Ali baya santa ba. To Allah ya sauke. Malam, shirin namu yana da gudunmuwan masu saurare, bar mu dan ka ƙara ba da izini sai mu dan ji wane ne a tare da mu. Assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wane ne tare da mu?
Kuna magana da Muhammad Dawaki daga Hadeja.
Muhammad Dawaki, menene gudunmuwarka a wannan shiri namu?
Gudunmawa ta wannan shiri shine na ji daɗin da na ga gidan rediyon Wisal suna, gidan talabijin Wisal suna waɗannan abubuwa. Domin wayar da kan mutane da ake yi halin yanzu.
Na'am. Na'am malam.
Mutanen ƙauye da ake zuwa ake kai musu ita a dukunkune, su ma in Allah ya yarda da wannan dalilin za su riƙa samun dama suna kallo, za su san duk abubuwan da ake musu hauka ne a ciki da rashin hankali, ba addini ba ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma ta'addanci ne, duba da yadda ma muke gani ga ina yar karamar TV a cikin shirin naku. Mutum ina yayyanka jikinsa, babu addinin da yake na musulunci ne zai kawo mutum azaba irin wannan.
Wannan haka yake, gaskiya ne.
Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya karfafe ku.
Na'am, amin.
Allah ku daɗa gane wanda ba su gane ba. Kuma in masu hiriwa ne, Allah ya shirye su, amma daga ganin wannan kasan ba addini ba ne, kawai suna da kunkuna ne cikin mutane, suna zuwa ana sallah da su a ɓoye.
Amin. Gaskiya ne. To akwai yan shi'a a wajajen ku, Malam Muhammad Dawaki? Akwai su a Hadeja?
Akwai su.
To amma me kake ganin tasirin irin waɗannan gidajen talabijin a wajen yaƙi da waɗannan mutanen?
A talabijin irin wannan ai yana da matuƙar muhimmanci a rayuwa. Kaga abubuwan nan da suka faru a Zaria, wasu ma ba su sani ba, sun gani a TV.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma sun ji labari, yanzu kuma gashi mutane malamai suna yi kansu da fata, suna wayar da mutane, su kuma ba su da hujja ma ko ɗaya.
Gaskiya ne. To Malam Muhammad Dawaki, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Godiya nake, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙarfafa wannan gidan talabijin, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin. Amin madalla, amin madalla, insha Allah muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Wane ne tare da mu?
Wai daga Sokoto ne, Buhari ne daga Sokoto.
Buhari daga Sokoto.
Daga Sokoto.
Buhari, na'am.
Daga Sokoto.
Na'am, Malam Buhari, mene gudun moka wannan shirin namu?
Bayan shiya. Mama ga shi.
Na'am, Malam Buhari.
Daga Sokoto ne, Buhari ne daga Sokoto.
To da fatan masu kallon mu da sauraron mu za su dinga jin mu ta waya ba tare da sun mai da hankali a akwatin talabijin ba. Allah ya mana jagoranci. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Wane ne tare da mu?
Lawal ne daga Katsina.
Malam Lawal, menene gudunmawarka a wannan shiri?
Gaskiya na ji daɗin wannan shiri da aka abin nan.
Na'am.
Saboda kamar dai magana da kai, mutanen mu na karkara da wasu dai wanda ba su san suna dai ji ana abin.
Na'am.
Amma ba su taɓa ganin ma irin wannan abin ba.
Gaskiya ne. To Malam Lawan, jihar Katsina ta ga cikin jihohin da barazanar 'yan Shi'a take tunkara.
Don ma dai muna kallon
Yaya kake ganin ta'asirin Shi'anci a jihar Katsina, musamman a wannan shekara?
Eh to, gaskiya dai yanzu muna ganin da alamu dai an fara ɗaukan matakai, don da an sa jami'an tsaro za ka ji suna ta yawo da motoci suna jiniya, kuma an kakkafa abubuwan ƙarshen gari.
Yanzu haka a nan Katsina?
Kuma dai saboda irin eh da yanzu dai za ka shigo an sa sojoji da sauransu.
Na'am.
Kuma koyo sun sa suna zagaye 'yan sanda da sauransu masu abin nan ɗin tsaro.
Na'am. To a jihar Katsina akwai ɗaya daga cikin malaman 'yan Shi'a da yake nema ya yi fice bayan garkama Zakzaky da aka yi. Ya kake ganin ta'asirin malaman Shi'a na Katsina ga al'ummar musulmin Katsina?
To gaskiya yanzu dai bai zuwa masallaci, sai dai wani wakilin shi za a gani, amma har yanzu za a ga da maraici ya yi matan su dai ga yake yanzu ka gani matan suna tafiya can gidan shi, sai da daddare bayan magariba za a ga sun dawo.
Na'am. To dama mu ma mutanen Zaria mun shaida shi kan Zakzaky gabanin a garkame shi baya sallah a ko'ina. Baya sallar Juma'a, kuma baya ala wala masallacin sarki wala kowane masallaci. Da haka shi ma jagoran 'yan Shi'a na Katsina shi ma yanzu baya fitowa sallah kenan.
Gaskiya tun da wannan abin ya faru gaskiya bai fitowa, sai dai wakilin da ba ma su fitowa kwata-kwata. Sai dan kwanaki, amma dai kwana biyu ma dai ba su abin nan ba, da sai ga dai hukumar tsaron tana ta ɗaukan matakai kan abin.
Na'am. Na'am. To me za ka ce game da matakin da gwamnan jihar Kaduna ya yi a kan 'yan Shi'a, musamman na jihar Kaduna?
Gaskiya ya yi daidai, saboda kaga da an ga suna tara mutane hankali, saboda duk inda zai za su yi su dai ba so suke a zaman laya, za ka suna tafiya suna wasu kalaman da bai kamata ba. Suna zagin shugabanni da sauransu.
Gaskiya ne. To Allah ya sauwaƙe. Malam, muna godiya daga Malam Buhari daga Sokoto, Allah ya saka da alkhairi.
Amma sai dai yau tashar taku sai ta fara sai ta ɗauke, mun rasa ko dalilin ko me.
Eh to, ka san yau da gobe sai Allah, amma dai da fati yanzu kana kallon mu ai ko?
Eh, amma ta ɗauke ma yanzu ɗin.
Yanzu ma ta ƙara ɗaukewa?
Amma ta dawo yanzu.
Ok, ta dawo ko? To yayi kyau, muna godiya. Allah ya sa.
Yawwa, a huta lafiya, Allah ya kwana da kowa gida lafiya.
To mun gode. Allah ya saka sama da to Malam Aminu Sa'ad, ban sani ba ko kana da ta'aliki akan yabo da masu kalamin saurare suke musamman ga wannan tasha ta Wisal da kuma matakin da gwamnatin jihar Kaduna ta ɗauka akan 'yan Shi'a.
Ya Allah gafarta malam, ai wannan abu ne da ɗazu mun fara magana a kan shi.
Na'am.
Cewa irin wannan matakin tun asali dama ya dace a yi shi.
Na'am.
Yawwa, yanzu kaga 'yan Shi'a sun fara ganin sun fara yin ƙarfi, saboda haka za su iya ja da gwamnati.
Na'am.
Alhamdulillah, lokacin da aka karya aka kama kan nasu babban, saboda haka sun dan fara komawa cikin hayyacinsu.
Gaskiya ne.
Duk da akwai wasu mutanen da suke da wasu dabara, su kuma sun dawo, su kuma sun ce suna tare da gwamnati, amma su ma 'yan Shi'a ne, su ba ruwansu da tada fitina.
To.
To waɗannan sun faɗari.
To ya wannan kamar su gwamnati ta lura kenan da waɗannan.
Yawa, ta lura domin fitinan su ƙarshe sai ya zo ya fi na Zakzaky.
Gaskiya ne.
Yawa, taƙiya suke wa mutane, amma nan gaba haɗarin su sun yi ƙarfi sosai, sai zo su shiga cikin gwamnati su lalata al'amura.
Su shiga cikin gwamnati. Kuma abin ban mamaki wai jagorancin su ma ba sa sallah, kamar mu a Zaria mu mun shaida haka.
Ha malam, kana maganan Juma'a, asali a addinin Shi'a ba wani maganan Juma'a. Khomeini ne babu maganan Juma'a.
Gaba ɗaya.
Duk in ka duba littattafansu na da can ba za ka samu babi da aka yi na sallan Juma'a ba, babu. Khomeini ne da ya ga musulmai za su tsoraci al'amarin, su gane su gudu ma addinin, sai addinin ƙarya ne, sai ya kawo cewa a cikin Tahrir Wasila kenan yake cewa ko dai ka je don kada a ce baka je ba, ko kuma amma in ka dawo ka yi azahar naka, ko kuma kar ka je din ma ka yi azahar naka a gida, amma wal jam'u a hawadu, in kai biyun duka shi yafi.
Addinin. Na'am. Subhanallah. Shi ya fi abin. To.
Kaga dan a yaudari musulmai.
Wannan shine addinin Shi'a kenan.
Wannan shine addinin Shi'a.
Da haka ashe ba abun mamaki ba ne ma da an ga su Zakzaky ko su wani ɗan Katsina can baya sallar Juma'a, ba abun mamaki ba ne.
A don baka Zakzaky ba je Juma'a. Ba mamaki. Wannan kuma kaga ya tsorata ne. Hukuma ta mishi abun nan, saboda haka shi yasa yake gudu yana neman inda zai shi na Katsina.
To Allah ka sauke, Allah ka tsare mu.
Amin, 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 amin.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullah. Wane tare da mu?
Hello?
Na'am, assalamu alaikum. Wane ne tare da mu? Da fatan ka saurare mu ta waya, kar ka saurare mu ta akwatin talabijin ɗinka.
Wa alaikum salam.
Ka saurare mu ta waya, ka daina, ka rage akwatin talabijin ɗinka.
Abdurra'uf Isa da shi.
Abdulra'uf Isa daga ina?
Eh.
Daga ina?
Ra'uf Isa da shi.
Abdulra'uf Isa daga wani gari?
Daga birnin Kebbi ne.
Daga birnin Kebbi. Na malamai ne gudunmawanka a wannan shiri namu?
Abinda ina ba da gudunmuwa cewa ina sauraron wannan shiri ne daga
Na'am, ka rage muryar talabijin ɗinka. Ka rage talabijin ɗinka.
Ina ba ku gudunmuwa sosai, ina jin daɗin wannan shiri sosai.
Na'am. To mene tasirin Shi'a a birnin Kebbi? Akwai 'yan Shi'a a birnin Kebbi?
Akwai Shi'a a birnin Kebbi.
To ya kake ganin tasirin su ga al'ummar musulmi? Suna fitowa suna yin irin wannan muzahara?
Gaskiya yanzu na ga sun rage barazanar da suke da wani aiki da suke duk gaba ɗaya sun rage.
Na'am.
Sun fara jin tsoro ƙwarai.
To yaya irin waɗannan tarurruka da suke na Ashura bana sun yi kuwa a nan birnin Kebbi? To da alamar wayar Abdulra'uf ta yanke. Allah ya haɗa mu da shi da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Wane ne tare da mu?
Ina magana da Isaac Sale Skuntuni daga Kaduna, Najeriya.
Ishaq Sale.
Na'am.
To mene gudun moka a wannan shiri namu?
Daga Kaduna, Najeriya.
Na'am. Menene gudun moka?
Na'am. Allah Shaibu, kana jina?
Ina jin ka kware Malam Ishaq daga birnin Kaduna.
Na'am. So, ina farin ciki gaskiya da wannan doka da special, na'am, Isaac Sale.
Ka rage murya talabijin ɗinka, ka saurare mu ta waya.
Na'am. So ina da daman dalilin da ya kiran gaskiya, especially wannan doka da, na'am, wannan doka da gwamnan Kaduna ya sa, gaskiya na yi farin ciki da ita fiye da kowa.
Masha Allah.
Na'am.
Me yasa kace ka yi farin ciki da ita fiye da kowa?
Na'am. Dalilin da ya sa na ci haka, especially lokacin da zan fita, da yake ina aiki ta cikin gari ne, lokacin za su fito za su rufe hanya.
Na'am.
Wanda daga bisani ka'idan tafiya aiki ya kamata ce 7:30 ko
Ka fita gurin aikinka.
Duk hanyar da ba za ka samu ka isa ofis ɗinka ba sai wajen ƙarfe 10 ko ƙarfe 9. To wanda daga bisani ya to daga bisani kuma ga matsaloli da za su haifarwa da irin zage-zagen da suke masabanmu da kuma ita uwanmu ne Aisha, wanda ba ma farin ciki da wannan abu.
Subhanallah.
Da haka muna farin ciki, muna goyon baya da gwamnati da ta sa wannan, sannan muna so a tashi Buhari ya ƙoƙari ya hassasa wannan doka zuwa ga ƙasar gaba ɗaya.
Na'am.
Wanda tunda ba addini ba ne Shi'a, ba addini ba ne Shi'a, ba addini ba ne.
To Malam Ishaqa Sale, sanin kowa ne Najeriya ba doka ba ce babu.
Allah subhanahu wataala ya kare. Na'am.
Akwai dokoki a Najeriya amma bin su shi yake da wahala.
Na'am.
Amma ya kake ganin tasirin wannan doka da gwamnan jihar Kaduna ya kafa a jihar Kaduna? Ya kake ganin tasirin ta? Saboda mu muna nesa da ku.
To a yanzu haka presently yau na je office, wanda daga bisani 'yan Shi'an sun fito. Da suka fito kuma daga sojoji sun 'yan sanda sun fito sun kakkama.
Na'am. Yanzu haka hukuma ta fara kama su. To alama yana nuna wayar Ishaqa Sale ta yanke, gashi ya fara mana bayanai masu matuƙar muhimmanci wanda za mu so mu ji halin da ake ciki musamman a jihar Kaduna. Allah ya sauke. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wace ce tare da mu?
Hello?
Na'am, wane ne tare da mu?
Mariya ne daga Kaduna.
Malama Mariya, me za ki ba mu labari game da dokan nan da gwamnan Kaduna ya faɗa a jihar Kaduna? Me tasirinta? To alamu na nuna cewa wayan Mariya ita ma ta samu tsaiko. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Hello, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullah. Wane ne tare da mu?
Awwal ke magana da Kano State, Nigeria.
Malam Awwalu, menene gudunmawarka a wannan shirin namu?
A kar makallawa, Awwal ne daga Kano, Nigeria.
Ina jin ka sarai, da fatan ka rage talabijin ɗinka ka saurare mu ta waya. Menene gudunmawarka, Malam Awwal?
To alhamdulillah, ka ina farin ciki kuma ina murna matuƙa matuƙa daga yanayin yadda aka sa wannan doka. Su 'yan Shi'a lalle ya kamata su sani cewa kowa yana zaune ne a ƙarƙashin doka.
Gaskiya ne.
Yawwa, saboda haka ba ina ganin duk da cewar yanayin yadda doka take a Najeriya, cewar za a sa doka ba sa dokar ba ne, bin dokar ne yake zama mana aiki 'yan Najeriya.
Gaskiya ne.
Amma wannan irin wancan ni a tunanina kuma abin da muke kallo ina ganin da bambanci.
Gaskiya ne.
Saboda su suna fitowa ne suna aikata wani abu wanda za a ce kamar ta'addanci, kamar neman rigima ko kuma tsokanar gwamnati ko kuma tsokanar jama'a.
Na'am.
Saboda haka a dukkanin cikin inda suke aiwatar da wannan al'amura nasu, mu musulmai mabiya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma sauran jami'an tsaro, ba wanda zai taɓa yadda ya ba su gudunmawa ko kuma ya saka musu fuska domin su aiwatar da irin abubuwan da suke so. Bayan haka kuma ni ina ba da shawarwari ga gwamnoninmu na jihohin arewa mafiya rinjayen musulmai.
Gaskiya.
Lalle lalle ya kamata wannan al'amari ya kamata su ma su kwaikwayon wannan gwamna, saboda wannan gwamna ya cancanci ayaba masa, ya cika cikakken musulmi kuma wanda ake buƙata a ko ina, wanda kowanne gwamna ya kamata a ce yayi koyi da shi.
To Malam Awwalu, jagoran Shi'a na Kano lokacin da aka yi rigimar Zaria an kashe shi. Ya kake ganin da awar Shi'a yanzu a birnin Kanon Dabo?
A alhamdulillah, mu yanzu Shi'a a nan mu kamar ma babu ita a Kano haka muke ɗaukar ta.
Na'am.
Saboda yanzu ko fitowar da suke irin na baya wallahi ba sa yin ta kamar da. Dan yanzu a da za su fito za su tsare mana hanyoyin kasuwanni, da ƙyar muke samu muke wuce an za mu je kasuwanni ko za mu je ayyuka ko za mu je gidajenmu.
Na'am.
Amma wallahi yanzu ina tabbatar maka da idan suka fito da ƙyar za ka same su mutum 100, mutum 50, mutum 20 za ka suke fitowa, ba irin wannan fitowar ba.
To amma tashar Wusal, me za ka ce game da tashar Wusal akan irin waɗannan shirye-shiryen da suke kawowa game da abin da ya shafi yaƙi da Shi'a?
Eh to tashar Wusal ita abin da za mu ce sai dai mai mata addu'a.
Na'am.
Ubangiji ta Allah ya ƙara mata ƙarfin gwiwa irin wannan a.
Na'am. To muna godiya matuƙa Malam.
Wayar da kan mai.
To muna godiya Malam Awwal, Allah ya saka da alkhairi. To Malam Aminu Sa'ad, idan na dawo a gare ka, waɗannan ta'addanci na 'yan Shi'a na fasa jini da taka wuta da cutar da ƙananan yara, wai me za mu ce me alaƙar waɗannan abubuwan da 'yan Shi'a suke da addinin Musulunci?
To addinin Musulunci dai ka san ana karɓan addini ne a wurin Allah da manzon shi.
Na'am.
Littafin Allah ko sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma fahimtar magabata.
Na'am.
Wannan abubuwa na zubar da jini da kuma cutar da kai da abin nan dukan kumatu da waya, duka wannan babu shi a addinin Musulunci.
Na'am.
Bal ma za mu ce haramun ne mutum ya fitar da jini, ya zubar da jini.
Na'am.
Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalath.
Gaskiya ne.
Yawwa, mutum ya yi zina ne yana da aure ko kuma ya kashe rai za a kashe shi, amma ka ɗauki abun nan ka Sara wa kanka ka zubar da jini, wannan akwai rashin sanin abun nan, ya saba wa addini.
Ka sara ma kanka. Na'am. Baka ganin wannan zubtin jinin da suke tuna bai da alaka da addini, kina alaka da wasu al'adu ko wani abu makamancin haka?
Wallahi ni yanda nake fahimta, kaga wannan harkan jini jinin nan da abu baƙaƙen kaya, ina tsoron kada ko akwai cultism a ciki, wato nan sihiri da ake na abun nan. Saboda kaga duk abun da ka gani ake sa jini jini, a ce rubuta wasiƙa da jini, a yi waye waye da jini,
a zub da jini alama ne na Gaskiya ne.
Yawa. Ka tuna mun lokacin da muke secondary school.
Na'am.
Muka rubuta wasiƙu haka muna neman a turo mana littattafai ta box, ta email.
Na'am.
Ta box.
Na'am.
Sai muka naka rubuta littattafai, abun nan, wasiƙu da yawa. Da idan an kawo littattafai, akwai principal namu, Allah ya ji kanshi, Malam Ibrahim Muhammad.
Na'am.
Ya kasance ya duba littafin haka sai ya ga akwai irin daga Iran ya zo, sai ya hana mu.
Allahu.
Wata rana an kamo wani littafi yadda ka ga jini, a rubuta ya Hussein a bayan littafin, jini haka da wani.
Tun kuna secondary school?
Tun na secondary school. Ya hana mu, ina jin haushi, ina cewa an kawo mun littafi babba irin wannan kuma zai hana To Ina na sani.
Lokacin kana miskini baka san ba. Gaskiya ne.
To wallahi mala, a sai wannan abun ya taimaka mana ne.
To mala, a cikin minti ɗaya, kana ganin waɗannan abubuwan suna da cutarwa ga addini da musulmi da mai yin shi kuwa? Waɗannan abubuwan da 'yan shi'a suke, duk da dai gashi nan abu ne ƙarara.
To abu na farko malam, kaga wannan yana ɓata sunan musulunci ne. Ba wani wanda zai ga irin wannan ta'addancin ya yadda ya karɓi musulunci.
Gaskiya ne.
Na ji ɗazu na gaya ma cewa akwai fim ɗin da wasu ƙasashen Turai suka fitar. Sun fitar da wannan fim ɗin, suke nuna addinin musulunci addini ne na tsanani da tsauri da zubar da jini. Misalin da suka kawo a wannan fim ɗin shine wannan hoton na Ashura na 'yan Shi'a.
La hawla wala quwwata.
To kaga wannan bata addinin musulunci ne.
Gaskiya ne.
Bayan ya saba wa koran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa baya tare da mu duk mutumin da zai buga fiskan shi, yana abun nan, ya yage jikin shi ko ya yage aljihun shi. Duk wannan hadisi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta wannan.
Gaskiya kaga Malam Aminu, gaskiyan magana, ba wanda za a yi ba musulmi ba a zo a ce mai muna so ka bar addinin ka ka shigo musulunci, a nuna mai irin waɗannan abubuwan shiga musulunci. Kaga dai akwai cutarwa, ga zub da jini, ga ainihin halakar da kai. Kaga muna da bidiyoyin da saboda yanayin lokaci ne suna taka wuta, yanka ƙananan yara. Yanzu wane zai shiga musulunci a haka?
Kaga wannan taka wutan malam, asali majusanci ne. Daga addinin majusa aka ɗauko. Suna da addinin idin da suke cewa, bukin da suke cewa Nairoz. To daga wannan 'yan Shi'a suka kwaikwayo wannan.
Subhanallah.
Wato ana magana akan Shi'a, is a combination, wato an tattaro majusanci ne da kuma Yahudanci, sai aka sirka da musulunci. Wannan shine addinin da ya haɗu ya ba da Shi'a, amma ba addinin musulunci ba ne.
Wato shi ba musulunci ba ne.
A ba musulunci ba ne.
Kun ba yahudanci ba ne.
Ba yahudanci kai tsaye an sirka ne.
ba bauta wuta Kwaɗa kenan.
Yawa, abinda aka yi kenan.
To Allah ka tsare mu.
Amin amin.
Allah ka tsare mu.
Amin amin.
To wallahi masu kallon da sauraron mu, ga wayoyinku masha Allah, kuma ga yanayin lokaci. Ana nuna min lokacin da aka tanadar ma wannan shiri ya kawo jiki. Da fatan a ci gaba da bibiyan wannan tasha tamu mai albarka, tashar Wisal Hausa TV. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka da alkhairi ga duk wanda ya ba da gudunmawa a wannan shiri, da kuma miƙa godiya ta musamman ga ainihin shugaban shirye-shirye na gidan talabijin na Wisal Hausa TV, Malam Magaji Fadlu Zarewa. Godiya ta musamman ga injiniyoyinmu Malam Muhammad Taha Bashir da Malam Nasidi Obakura da Rafe Al'ansari, da kuma shi abokin tafiyar tamu Malam Aminu Sa'ad. Muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullah akan wannan gudunmawa da ka ba mu.
Jazakumullahu khairan.
Wa iyyakum, Allah saka da alkhairi.
Madalla.
Madalla. Masu kalmar da sauran mu, duka duka na muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. Muna barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewarsa, da fatan wannan shiri da muka gabatar ya amfanar da waɗanda aka yi domin su, musamman kuma hukumomi na jihohin arewacin Najeriya da wasu ƙasashe wanda ba ma Najeriya ba za su ɗauki mataki su yi koyi da abin da mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya yi. Muna barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewarsa, sai a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.